Iskar Ƙwaila kashi na 10. Kiran Hajiya Habiba ta tare da faɗin, "Ƙawata, jiya na ga bala'i. Yarinyar nan da na taho da ita, ashe aljannu gare ta. Baki ga yadda ta min ba, wallahi na ji mugun tsoro." Hajiya Habiba ta ce, "Inna lillahi, ya kuka kaya?" Labarin abin da ya faru Hajiya Umaima ta bata. Hajiya Habiba ta ce, "Allah ya kyauta, ga yarinya kyakkyawa, to amma sai na ga kamar 'yar hannu ce. Kawai dai na san an samu matsala ne aljanunta suka tashi, amma bari in tambayi dauta na." Tashi ta ta nufi falo inda Haulat ke zaune tana breakfast. Ta ce, "Haulat, wai bariki ƙawarki tana da aljanu ne?" Haulat ta yi dariya tare da faɗin, "Injiwa?" Hajiya Habiba ta bata labarin abin da Hajiya Umaima ta faɗa mata. Haulat ta ci dariya sosai sannan ta ce, "Bariki ko 'yar iska, to wallahi ba ta da komai. Ni dai ina tunanin ba ta maɗigo don zamana da ita ban taɓa ganin ta yi ba. Ita kawai barta da bin mazanta." Hajiya Habiba ta ce, "Kenan ta yi wa Hajiya Umaima haka ne don ta ƙwaci kanta. Allah ya kyauta. Ita ma Hajiya Umaiman ta cika jaraban tsiya wallahi. Tana da 'yan mata kala-kala, amma da ta ga wasu ta dinga rawar jiki kenan. Allah ya ƙara mata. Kin ga ai ta haɗu da cikakkiyar 'yar bariki ta yi maganinta. Ta rage zari ai yanzu." Haulat ganin Hajiya Habiba na ta surfa bala'i ya sa ta tashi ta nufe ta tare da saka bakinta cikin na Hajiya Habiba ta fara sha. Sun yi wajen minti 5 sannan Haulat ta cire bakinta cikin na Hajiya Habiba ta ce, "Momi, wannan faɗan fa haka?" Hajiya Habiba da ta fara tsumuwa ta ce, "Wallahi baby, raina ne ya ɓaci. Ta cika kwashe-kwashe." Ta ce, "Mu je ɗaki, gaba ɗaya na kwaɗaitu da ke sosai." Haulat ta ce, "To mom, mu je." Daga nan suka fara sheƙe ayarsu. Habib ne bakin titi, daga gani yana jiran wasu ne. Sai faman taɓa fuska yake da baki a dole shi ga mace. Yana nan tsaye sai ga jerin motoci har biyar. Ko bai tambaya ba ya san Yarima Aliyu ne. Gyara tsayuwa ya da kyau yana ɗan murmushi. Daidai inda Habib ɗin yake motar da Yarima Aliyu yake ciki ta tsaya. Glass ɗin motar aka buɗe, direba ɗin Yarima ya gani. Ɗaura fuska Habib ya tare da faɗin, "Mai baƙin hali." Direba ɗin murmushi kawai ya tare da faɗin, "Ka je motar gaba don ka nuna mana gidan." Habib bai kuma cewa komai ba ya gaba aka buɗe mai motar ya shiga. Daidai ƙofar wani gida suka ƙarasa. Gidan ginin ƙasa ne, kana ganin gidan kasan ba su da ƙarfi. Idon Yarima ya sauka a ƙofar gidan. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya yi sanyi da ganin gidan tare da faɗin, "My princess bata dace da zama a nan ba." Sosai ya ji tausayinta tare da ƙara santa. Bayan sun tsaya, Habib ya fita ya nufi motar Yarima, inda direba ɗin Yarima ya fito ya buɗe mai. Habib shiga cikin motar ya a gaba ya zauna don Yarima yana baya. Kallon Yarima ya yana wani murmushi tare da faɗin, "Barka da zuwa, bari in je in kira ta." Yarima amsawa ya da "Yauwa, da fatan kana lafiya." Habib har wani fari yake da ido ya ce, "Eh, ranka ya daɗe," tare da buɗe motar ya fita. Kallon direba ɗin Yarima da ke tsaye ya banka mai harara tare da faɗin, "Munafiki." Yarima Aliyu yana mota yana kallon su, ya rasa me yasa baya son Habib, ko dan yana hudda da wacce yake so ne oho, kuma ya tabbata ba ɗan uwanta ba ne. Yana cikin wannan tunanin ya hango ta ta fito ita da Habib cikin hijab. Idon Yarima na kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta, duk da bata yi makeup ba don dama ita ba ma'abociyar yin kwalliya ba ce. Yarima Aliyu kallonta yake har suka ƙaraso inda yake. Habib ya buɗe mata motar alaman ta shiga. Ɗan cijewa ta yi alamar ba za ta iya shiga ciki ba. Habib ya ce, "Zainab, ki yi haƙuri ki shiga, yanzu kawu zai dawo. Kuma kin ga ba mutunci ba ne ku tsaya a waje ko?" Shiga ta yi ta zauna, gabanta ta ji ya faɗi da ta ga Yarima. Wani irin mugun kwarjini ta gaya mata. Zuciyarta ta fara buga mata da ƙarfi. Duk kallon shi da take yi a gefen ido take yi. Yarima Aliyu ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi wannan kyakkyawar halittar." Kanta ta yi ƙasa da shi tana wasa da ‘yan yatsun hannunta alamar kunya. Ta ce, "Barka da zuwa, ina wuni?" Yarima idon shi na kanta yana kallon bakinta yadda take magana cikin natsuwa. Ya ce, "Lafiya ƙalau, my princess." Ɗan shiru ya yana kallonta, wani irin santa ya ji yana fusgar shi. A hankali ya ƙara kiran sunanta da Zainab. Ɗago da kai ta suka haɗa ido, da sauri ta yi ƙasa da kanta. Murmushi ya tare da faɗin cikin ran shi tana da kunya sosai. Ya ce, "Zainab, da farko sunana Aliyu, mu biyar ne a wajen dad ɗina. Ni ne namiji guda ɗaya da iyayena ke da shi. Zainab, na daɗe ina son ki tun ina secondary school." Da sauri ta ɗago ta kalle shi domin abin da ya ce ya bata mamaki sosai. Anya Yarima bai san ni ba kuwa? Katse mata tunanin ya da faɗin, "Tun ina school nake ganin ki cikin mafarki na. Tun ban ɗauki abin da mahimmanci ba har na fara ɗauka, har ta kai ta kawo na fara zana hoton jikinki. Don ban taɓa ganin fuskar ki ba sai yau.
Domin kina zuwa min cikin duhu ko kuma ki zo min sanye da niƙab. Danna wayar shi ya ce, "Kalla ki gani." Ɗago kai ta tare da kallon wayan, gabanta ta ji ya faɗi. Nuna mata hotunan yake amma duk babu fuska a kai. Sannan duk kalolin hijab ɗin tana da su. Har da wani farin hijab wanda take da shi mai leshi a wajen kan. Tana kallo tana mamaki, ya fara nuna mata wanda akwai fuskar ta a kai. Da sauri ta kalle shi, ganin idon shi na kanta ya sa ta yi ƙasa da kanta, sannan ta ce, "Duk kalan hijabai na ne, abin ya bani mamaki." Yarima ya ce, "Zainab, na yi imanin haɗuwata da ke haɗin Allah ne, tun sanda nake mafarkinki nake fama da son ki tare da burin ganinki. Sau ɗaya na ganki a bakin hanya na tabbata ke ce, domin a jikinki na gane ki." Bariki ta ce, "Haka ne, abin ya ban mamaki." Yarima Aliyu ya ce, "Ba a mamaki da ikon Allah Zainab, ina son in san ko ke wace ce." Bariki shiru ta gabanta sai faman faɗuwa yake. Jin ta yi shiru ya sa Yarima Aliyu faɗin, "Lafiya kuwa?" Ƙago murmushi ta tare da faɗin, "Sunana Zainab Musa, haifaffiyar 'yar garin Kaduna. Gidanmu yana unguwar Kanawa, mahaifina yana sana'ar rini. Duk da ba shi da ƙarfi ya ba mu tarbiyya daidai gwargwado, sannan har yau yana ƙoƙari wajen ba mu tarbiyya. Mahaifina talaka ne amma yana da ƙawazuci, zai yi abin da wani mai kuɗin ma ba zai iya yi ba. Mu biyu ne iyayenmu suka mallaka, shi yasa duk wani burinsu da ƙudurinsu yake a kanmu, ni da ɗan uwana, wajen ganin mun samu rayuwa mai inganci, kuma alhamdulillah mun kusan sauka. Ranar sati mai zuwa insha Allah zan haddace Alƙur'ani mai girma. Shi yayana mai suna Sadiq ya daɗe da sauke Alƙur'ani. Sannan fannin boko ina da matakin secondary school, domin mahaifina ba zai bari in ci gaba da karatu a gidansa ba, sai dai a gidan miji. Wannan dai shine labarina." Yarima murmushi ya sannan ya ce, "'Yan Zaria ne kenan ku?" Gabanta ta ji ya faɗi, don in ta ce su 'yan Zaria ne to a wace unguwa? Kai a'a, da sauri ta ce, "Mahaifina ɗan Kano ne domin a can aka haife shi. Tun yana ɗan shekara 12 ya dawo Kaduna shi da iyayensa. Har Allah ya musu rasuwa, inda mahaifina ya fara buga-buga har ya kai ga yayi aure. Aka haife mu a garin Kaduna. To kaga inda aka haifi mutum to a nan ne garinsa." Murmushi Yarima Aliyu ya tare da faɗin, "Haka ne." Ya ce, "Zainab, na ji daɗi sosai da na ji tarihinki. Babban abin da ya ƙara burge ni da ya kasance princess ɗina mahaddaciyar Alƙur'ani ce. Allah ya sa ya amfani al'umma." Ta ce, "Allahumma amin Yarima na." Shiru ya yi domin jin kalmar da ya fito daga bakinta. Yarima da sauri ya kalle ta domin jin irin sunan da take kiran shi cikin mafarkin shi. Ya ce, "Zainab, please say it again." Jin ta yi shiru kanta ƙasa ya sa ya kamo hannunta da take wasa da shi ya riƙe hannu biyu tare da faɗin, "Please say it again, please." Riƙe mata hannun da ya sa komai da ke jikinta ya tsaya. Wannan ne karo na farko da namiji ya taɓa taɓa jikinta ta ji wani abu. Don ko mazan da take yin iskanci da su ba wai tana jin wani abu ba ne, kawai dai tana yi ne. Amma shi Yarima da ya riƙe ta yasa ta ji wani abu daga tsakiyar kanta har zuwa ƙafafunta. Ƙoƙarin fara jan hannunta ta yi daga nashi amma ta kasa. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Sai kin faɗa min abin da na ce zan sake ki." A hankali ta ce, "Yarima na." Ido ya limshe cikin jin daɗi tare da ƙara jin santa har cikin ran shi. Muryar ta da ya ji tana faɗin, "Please ka sake min hannu," shine ya dawo da shi cikin duniyar tunanin da ya faɗa. Ido ya buɗe tare da ɗauko wata leda, ciro wani ƙaramin kwali da ya wrapping ɗin shi. Saka mata ya a hannunta, ɗas ya shige kamar an gwada. Ya ce, "This ring is my heart. Ina fatan za ki riƙe min shi da kyau." Murmushi ta yi tare da ɗora hannunta akan cinyarta. Tana kallon zoben mai shegen kyau wanda Yarima Aliyu yake kira da zuciyar shi. Ganin idon tana kan zoben tana kallo, ko bai ƙara cewa komai ba ya san ta samu shiga. A hankali ta ce, "Yarima, wannan ring ɗin bai dace da ni ba." Hawaye ne ya fara zubar mata sosai. Ganin haka hankalin Yarima ya tashi sosai tare da faɗin, "Zainab, me yasa kike faɗin haka?" Cikin kuka ta ce, "Yarima, ni da kai bamu dace ba. Baka dace da ni ba, ka fi ƙarfi na, ba iri na ce da ta dace da kai ba na san." Dakatar da ita ya tare da faɗin, "Ya isa haka Zainab." Tissue ya ɗauko ya fara goge mata hawayen da take yi. Ya ce, "Kalla yadda kika ɓata min fuskar ki da hawaye." Yana maganan ne yana kallonta. Ya ce, "Zainab, shi so ba ruwan shi da kowaye mutum. Zainab, ina son ki da gaske ba da wasa ba. Tun kafin in ganki nake son ki tun cikin mafarki na. Bana tunanin akwai abin da zai sa in daina son ki. Zainab, yau haɗuwata da ke ya sa na fuskanci abubuwa da dama. Kina da addini, kin fito gidan mutunci, iya wannan ya ishe ni. Zainab, duk abubuwan da nake son matar da zan aura ta kasance kina da shi. Ina da kishin abin da nake so. Ina son mace mai suturta jikinta wanda ke gashi ko a cikin mafarki na da hijab kike zuwa.
Har a zahiri ma da hijab na ganki. Wannan abubuwan ya isa duk wani namiji ya yi burin samun ki a matsayin matar aurensa kuma uwar 'ya'yansa. I don't care ko daga ina kika fito, ke nake so, ba wai wani abu ba. Idan da kin san yadda nake jin ki a raina, da baki tunanin wani abu ba. Dan matsawa kusa da ita ya ce, "Kalle ni ki ga, ba mu dace ba?" Ganin ta ki ɗago kai ya sa ya murmushi ya ce, "Ban taɓa ganin couple ɗin da suka dace da juna kamar ni da ke ba." Bata san lokacin da dariya ta sakar mata ba domin maganar shi ya bata dariya. Ganin ta yi dariya shi ma ya yi murmushi tare da faɗin, "Yauwa, na sa ki dariya, I'm happy now." Murmushi ta tare da faɗin, "Babu kyau son kai. Ai ba kai za ka faɗa ba, wani ne zai faɗa mun dace ko ba mu dace ba." Murmushi ya yi tare da faɗin, "To ke ma ya aka yi kika san ba mu dace ba?" Kanta na ƙasa ta ce, "Saboda na ga haka ɗin ne." Shi ma ya ce, "Ni ma na faɗi hakan ne don ina ganin mun dace." Murmushi ta kan tana a ƙasa. Sunanta ya kira ya ce, "Zainab, ina son faɗa miki magana mai muhimmanci." Gabanta ta ji ya faɗi amma sai ta daure ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Bikina ranar Friday ɗin nan, rana irin ta yau." Dam, ta ji gabanta ya faɗi wanda bata san dalili ba tare da kallon shi da sauri. Ganin sun haɗa ido domin shi ma ita yake kallo ya sa ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Zainab, iyayena sun sha bani mata amma na ƙi yarda. Burina kullum in ganki don mu yi aure. Shi yasa bana yarda da duk wani zaɓin da iyayena suka min. Mahaifina ya gaji da zamana babu mata, musamman da ya kasance ni ne ɗansa namiji guda ɗaya, yana buƙatan ganin jikansa. Shi yasa ya yanke bani auren 'yar sarkin Katsina, Gimbiya Zinatu. Bayan da na iya na amince da auren domin ko ban amince ba dole a yi, tunda mahaifina ba da wasa yake ba. Kawai sai na ganki ke da wancan guy ɗin." Ya nuna mata Habib da ke waje yana hararan direba ɗin shi. "Zainab, na faɗa miki wannan maganar ne saboda ina son ki. Ban son ɓoye miki komai da ke raina. Ina son ke ma ki faɗa min abin da kike ji game da ni."
Bariki kan tana ƙasa tunda Yarima ya mata maganan auren shi rana irin ta yau. Ta shiga damuwa wanda bata san dalili ba. Ganin yayi shiru ita yake saurara ya sa ta ce, "Ina son ka, amma ka bani lokaci kaɗan in yi tunani a kai." Ya ce, "Zainab, when no one's round me but you and me, a lokacin za ki iya tunanin me kike ji a kaina." Kiran sunanta ya cikin wani irin murya. Ɗago kai ta suka haɗa ido, da sauri ta sauke idon ta ƙasa. Me yasa ba ta iya kallon shi gabanta yake faɗuwa sosai? Jin hannun shi ta yi a kan nata. Ya ce, "My princess, zan baki lokaci amma fa ba wai mai yawa ba. Kwana 2 kawai na baki ki yi tunani a kaina. Zan zo in ji amsa daga gare ki." Kasa motsi ta yi, gabanta sai faman dukan uku uku yake. Me yasa na kasa faɗa mishi abin da na yi niyya? Me yasa ba na jin shi kamar sauran mazan da nake hulɗa da su? Me yasa ya bambanta da su? Ga hannuna riƙe da nashi amma na kasa yin abin da na yi niyya. Ido ta limshe domin ta rasa amsar waɗannan tambayoyin nata. Ganin ta yi shiru ya sa ya ce, "My princess, kar ki manta kwana 2 na baki, zan zo in ji daga gare ki jibi kenan. Sannan Saturday shine ranar walimar ki ko?" Kai ta ɗaga alamar e. Ya ce, "Allah ya nuna mana ranar." Kiran sallar la'asar ya sa ya ce, "Bari mu yi sallah sai mu kama hanya." Ta ce, "To bari na kawo maka ruwa." Buɗe motar ta ta fita cikin gidan ta shiga, da sauri Habib ya bi bayanta. Tana ganin Habib ta ce, "Yauwa, kai mai Yarima ruwa ya yi alwala." Amsa ya fita tare da kai mai Yarima ruwan sannan ya koma ciki. Inda ya samu Bariki na sallah ita ma. Zama ya yana jiran ta idar. Bayan ta gama Habib ya ce, "Ya kuka yi?" Ta ce, "Kai baka je masallacin ba?" Ɗaura fuska ya yi tare da faɗin, "Ban da rashin mutunci. Kin taɓa ganin mace a masallaci? Gaskiya bana so." Bariki ta ce, "Allah ya shirya." Jin wayarta ta yi ƙara alamar saƙo ya shigo ya sa ta duba ta ga Yarima Aliyu ne ya mata message. "Come out, my princess." Murmushi ta tare da ɗauko jakarta ta fesa turare sannan ta fita. Motar ta buɗe ta shiga inda ta gan shi zaune yana waya. Ta je yana faɗin, "Lil, yanzu zan dawo, na ce ku yi komai ke da Usman." Kashe wayan ya sannan ya kalli Bariki. Ya ce, "My princess, zan tafi. Sai nake jin kamar mu tafi tare." Murmushi ta tare da faɗin, "In lokacin hakan yayi zamu." Da sauri ta shiru don maganan da ta ji yana niyan faɗa. Ganin ta yi shiru ya sa Yarima ya yi saurin murmushi tare da faɗin, "Ina jin ki. Ƙarasa abin da kika yi niyyar faɗa." Hannunta ta sa a fuskar ta alamar jin kunya. Yarima dariya yi sosai, abin da bai taɓa yi ma wani ko wata ba sai yau. Ɗauko wani card ya bata tare da faɗin, "Please, in kin shiga gida, ki turo min abokina Habib." Ta ce to, har za ta fita ya kira sunanta. Waigowa ta ya ce, "Zainab, waye Habib a wajenki?" Ta ce, "Ɗan uwana ne, yaron ƙanwar mamata ne." Yarima ya ce, "Okay, na gane, I love you." Dariya ta yi tare da fita, da sauri ta cikin gidan. Ko minti 2 ba ta yi ba da shiga sai ga Habib ya zo.
Yarima wata leda ya bashi babba tare da faɗin, "Ka ba my princess wannan." Wata ƙaramar leda ya ɗauko tare da bama Habib ya ce, "Ga naka." Habib amsa yana godiya sannan ya fita. Sai Yarima hanya suka kama yana kallon gidan da Zainab ɗin shi take har suka wuce. Ko da Habib ya shiga gida ba ma Bariki saƙon da Yarima ya bashi yayi. Ko da Habib ya shiga gida ya ba ma Bariki saƙon da Yarima ya bashi ya bata. Buɗe nashi ya ga agogo mai shegen tsada da kuɗi 200,000. Ihu ya saki tare da faɗin, "O wannan ko ɗan arziki." Ganin Bariki ta yi shiru kamar mai tunani ya sa Bariki, "Lafiya kuwa?" Bariki ta yi firgigit tare da kallon Habib ta ce, "Ina son faɗa mishi gaskiya ko ni wace ce amma na kasa. Me yasa bai yi min kamar yadda nake kallon sauran mazan ba? Ya bambanta da su. Na rasa gane me nake ji a kan shi. Na tsinta kaina da tsoron faɗa mishi ko ni wace ce. Na san zai tsane ni." Habib ya ce, "Bariki, kin kamu da son shi." Kai ta girgiza alamar a'a ta ce, "Ba son shi nake ba. Ina mamakin kasa gaya mishi abin da na yi niyya ne bayan daga ni sai shi. Tunda na fito bariki ban taɓa haɗuwa da mutum wanda na ji ya cika min ido ba sai yau. In dai ba zan iya gaya mishi ko ni wace ce ba, ya zama dole in yi nesa da shi. Kar in ƙara bari mu haɗu."